Ga wannan.
Kai Bahago ne?
Duka biyu ne.
Na mutum ɗaya ne dama. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Mu'minun. Za mu cira gaba sauran abubuwan da mu faɗa ba akan sifofin muminai. Za mu cira gaba. Za mu shiga allazina hum fi salatihim khashi'un. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya mana muwafaka da yardarsa. Akwai abubuwa na damuwa wadda suke faruwa. Na jaddada, na ce fa mutane su yawaita addu'a kuma su gyara ayyukansu. Idan kana jin wani labari a gefe, to wataƙila sai ya iso gun da kake. Yanzu ake ban labari cewa al'amarin wannan yanki din, an je ana shiga gidajen mutane ana wane ne, wasu ma sun tashi sun bar gidajensu. Kuma ina jin yankin Bauchi ne ko yankin nan ne? Yawa, kan boda ne. Wannan musifa, musifa ce mai girma. Idan mutum yana ganin ba zai yi addu'a a kan wannan ba, kuma yana ganin kamar shi ya tsira, to baka tsira ba. Don haka harkar dole sai an saka ta cikin addu'a, sannan kuma mutane su gyara halayyarsu da Ubangiji. Sannan kuma wani lokaci, ba ma kowane wani lokaci ba, kowane lokaci ma ana da buƙatar jarumta. Domin wani lokacin za ka ga abin da kila mutane za su iya yi ma kansu ba za su yi ba, sai dai su kama gudu. Wanda kuma lan yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut aw al-qatl wa idhan la tumatta'una illa qalila. So Allah ya ba, to bana jin akwai kuma wani abu da zai zo ka ji shi a ranka ko ka tausaya ma 'yan uwanka. Allah muke roƙo ya kawo sauƙin wannan al'amari, ya sauke shi, amma fitinar ba ta da daɗin ji, ba ta kuma da daɗin gani, halinta kuma bai da kyau. Saboda yanzu a ce mutane ana fitar da su a gidajensu a irin wannan lokaci, ana kai maka hari. Kai, abin ba daɗi malam. Wallahi abin babu daɗi. Ji tausayin kanka kuma ka tausaya ma wani ɗan uwanka. Allah ya sauke. Allah ya kawo sauƙi. Allah ka taƙaita wannan abu ya Allah. Ya Allah, in laifi muka yi maka, Ubangiji ka ba mu ikon tuba. Idan laifi muka yi maka ka sallada wasu a kanmu, Allah muna roƙonka ya Allah, mun tuba muna komawa gare ka ya Allah.
Ka sa mu yi tuba ta haƙiƙa kuma ka taimake mu ya Allah. Allah, kada ka kunyata mu gaban maƙiyanmu. Allah, ka sauke wannan al'amari. Mutanen yankin Futuk nake jin ko? To, kaga abun ba daɗi. Allah ya sauke. Allah ya sauke mana. Jama'a, kowa ya amfani da lokacinsa wajen gaya ma Ubangiji wannan al'amari. Kullum na zo ina ganin sai na jaddada wa mutane wannan ƙasar, ina gaya mu addu'a ce da kuma gyara hali. Don ba addu'a ce kaɗai ake buƙata ba. Dole mutane su koma ga Allah, zaluncin da ake yi a daina shi. Shugabanci ya gyara zamansa akan kujerarsa, ya tsaya ya yi adalcin da duk ya kamata. Wannan shine abin da ya kamata. Sannan kowa ya sani sai ya gyara halinsa ya koma ga Allah, sannan Allah zai canza waɗannan abubuwa. Amma idan ɗabi'armu ne da muka tashi zalunci, wannan ya zalunci wannan, wannan ya danne haƙƙin wannan, ka fito ka zagi mutane, kai ta yi munanan abubuwa, wallahi babu ɗaya abin da zai taimake mu. Sai zalunci ya tashi sama, sai ya tarwatse kuma ya shiga gidan kowa. Gidan kowa zai shiga. Allah sauke. A gyara kuma koma ga Allah, sannan a roƙe shi. Ko wasu mutum biyu an ce su muna karatu tare da su a nan, ɗaya ba shi da lafiya, ɗaya kuma ina jin ko an ji masa rauni ne yana buga waya, suna son su karɓi wayar. To, Allah dai ya ba su lafiya, Allah ya sauke. Allah kuma ya kiyaye. Za mu ci gaba akan ayar da muka tsaya na wallazina hum fi salatihim khashi'un. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Qad aflaha al-mu'minun." Mu'minai sun rabauta da samun gidan aljanna. Allah sai ya bayyana sifofinsu yadda suke a cikin sallah. Ya ce, "Allazina hum," su ne waɗanda, "fi salatihim," a cikin sallarsu, "khashi'una," suna yin khushu'i. Za mu yi magana akan khushu'i, saboda khushu'i a cikin sallah martabobi yake da shi. Amma za mu yi magana akan ita sallah ɗin. Da Allah ya ce sun rabauta da aljanna, ba abin da ya biyo da shi sai ya ce fi salatihim, a cikin sallarsu. Ma'anar sallah ko lafazin sallah, saboda muhimmancinta, ya bijiro a cikin Alƙur'ani da yawa. Kuma ana cewa idan ka ga abu yana da sunaye da yawa, to yana nuna shahararsa da girmansa da darajarsa. Malamai suka ce kalimat sala, kalmar sallah, waradat fil Qur'an, ta shigo a cikin Alƙur'ani kuma ta maimaitu 67, wato an ambaci sallah har 67 a cikin Alƙur'ani. Idan Allah yana ta maimaita kalmar sallah a cikin Alƙur'ani har sau 67, to ka san kuwa cewa wannan abun ba na wasa ba ne. Wannan abu ne mai girman daraja. Don haka hatta ita kalmar salat ɗin ta shigo da ma'anoni da yawa. Ba za mu ambata maka kowace sura da ayoyi da maganar sallah ya shigo a ciki ba, Amma mafiya guraren da Allah ya ambaci sallah a ciki akwai Suratul Baqara, akwai Suratul Nisa, akwai Suratul Ma'ida, akwai Suratul Anfal, akwai Suratul Naml, akwai Suratul Ankabut, akwai kuma Suratu Maryam, akwai Suratu Ahzab. A nan ƙasa akwai Suratul Bayyina. Wace ce Suratul Bayyina? To mun tsallaka Mu'min ba mu ambata ba saboda akan ta muke. Waɗannan surori da muka ambata su ne lafazin sallah ya fi maimaituwa a cikinsu da yawa, har suka kai 67, saboda a nuna maka muhimmancin ita wannan sallah. Kuma lafazin sallah ɗin ya zo da ma'anoni iri daban-daban. Ma'abota bincike da tabbatar da abubuwa da haƙiƙance su suna ganin ba duk inda kaga kalmar salat ne ake nufin sallah da ita ba. Akwai wurare daban da zaka ga ma'anar kalmar sallah ɗin ta zo, amma wani abu Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi da wannan abu. Wannan ma'abota sani da luga da ilmin Alƙur'ani da kuma ilmi na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su suke iya bayyana maka wannan hali. Don haka za ka ga abubuwa suna da ma'ana iri daban-daban, kuma kalma ce mai shakali iri ɗaya, mai harufa iri ɗaya, wataƙila mai wasula iri ɗaya, amma kuma siyaƙin yadda suka zo a magana suna bayyana ma'anoni daban-daban. Lokacin da muka zo fassara inna Ibrahima kana ummatan, mun ba da misali da kalmar al'umma, wanda a wannan gurin ba yana nufin jama'a ba ce, don Ibrahim shi kaɗai ne, ba jama'a ba ne shi. Kuma za ka ga irin su kuntum khaira umma, irin su wadda karba da umma, irin su wajadna aba ana ala umma, ire-iren su waɗannan duka kowace kalma ce mustaƙilla wanda take zama da ma'ananta na gashin kanta, wata kalmar ba za ta zo ta mata wannan. Shi yasa lafazin as-sala shi ma ya zo da ma'anoni iri daban-daban. Wani lokaci lafazin sallah yakan zo a ma'anar addu'a, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata, ya ce khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, wa salli alaihim. Wannan yana maganar tunda an yi fasalli li rabbika, ko fasalli li rabbika wa salli alaihim, yana ba da waccar yana nuna ma'anar sallah, wannan yana nuna ma'anar addu'a. Karɓi sadakarsu da suka cire zakka suka bayar, sai ka yi addu'a a kansu, ka ce Allah ya saka da alheri, Allah ya biya da aljanna, Allah ya tsare muku dukiyarku. To shine kenan ma'anar yanzu a nan annabi ya yi sallah a kansu. Kuma kaga ba sallah ce ta mutuwa ba ko? Sallah ce ta ma'anar me? Ta ma'anar kai musu addu'a. Yana zuwa da ma'anar istighfari, a inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa salawatir rasul, inda annabi yake nema musu gafara. Kaga kenan nan ma ba wai yana nufin lafazin yanzu ruku'i da sallah da cikata da komai ba, haka ba. Yana nufin addu'a, wato shine istighfari, nema musu gafara.
Akwai inda lafazin sai yake zuwa a matsayin al-maghfira, wato gafara. Kamar yadda aka ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusallun. Zaka samu cewa yusallun in an faɗe shi a maganar yaren Larabci haka kawai, ba a irin ma'anar lugar Alƙur'ani ba, yana nufin suna sallah. An gane? A ce annasu jama'u fil masjid yusallun, mutane sun taru a masallaci, yusalluna, suna sallah. Maka gana ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna, yana ma'anar lafazin gafara. Wani gurin kuma yana nufin rahma. An gane? Kamar yadda inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Idan da ka fassara shi da cewa addu'a ce, to ya cewa aka yi ula'ika alaihim salawatun min rabbihim. Allah zai addu'a, wa zai roƙa? Ka san Allah kenan ba addu'a yake magana ba ko? Kuma in kana maganar cewa yana neman gafara, Allah a wajen wa zai nema? Ya wadatu daga barin wannan. Shi yasa salawatun min rabbihim a nan rahmatun ne min rabbihim. Waɗannan a kansu rahamar Ubangiji take, shine zai fi baka ma'ana. Amma dai ni ana gane abin da nake nufi kuwa? Ina ga wasu sun zura idanu ne. Ɗayan biyu ne faɗa ma. In ka ga mutum ya zura idanu, ko bai gane ba, ko kuma magana da take ratsa shi. To ban san dai wanne kuke ciki wanne. Na biyar, akwai inda salawat ta zo amma tana nufin ɗakuna da wuraren bauta, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul Hajj: walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din lahuddimat sawami' wa bi'un wa salawat. Salawat yana nufin buyutun wal kana'is, gidaje da ake wasu abin nan bauta ma Ubangiji, ana kiransu salawat. Kaga ba sallah bace, amma kuma zaka ji a hadisi ana cewa khamsu salawat. To wannan ma'anar da waccar ba tare suke tafiya ba. Na shida, akwai inda sallah take zuwa a matsayin musulunci, ba ma kai sallar ba, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata ce fala saddaqa wala salla. Ma'ana shine bai gaskata ba, bai musulunta ba. Tunda ai dama bai gaskata ba, to ai ba maganar kuma sallah. Bai gaskata ba wala salla, ba wai bai yi sallah ba, a'a, bai musulunta ba. Wannan sai ka bi malamai suke ta tantance abubuwa da ƙoƙarin da suka yi a nuna maka hikimar Ubangiji da yadda yake magana. A wani gurin kuma lafazin as-salat yana ɗaukan addini, ko da ba wannan musuluncin ba da ya zo, sauran abin da annabawa suka zo da shi za a iya kiransu da salawat. Kamar yadda suka ce ya Shu'aib, a salawatuka ta'muruka. Za ka ce sallarsa ne take umurtansa? A'a, addinin nan da ka zo shi yake umurtanka ka kira mu zuwa gare shi. Shine a salawatu, ma'ana wannan addinin da ka zo da shi. A wani gurin kuma za ka ga lafazin sallah yana zuwa ne da ma'anar karatu, ba ma yin sallah ba.
Kamar inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tajhar bi salatika, yana nufin kada ka bayyana da ƙira'arka, kamar ɗagawa da yawan nisan sosai. Ina fata an gane. Akwai inda lafazin sallah ya zo ba kuma yana nufin sallah ba ne, yana nufin zamani kawai. Inda Allah ya magana akan wasu mutane yake cewa tahbisunahuma min ba'di salah, ba bayan sallah ake fassarawa, bayan wani zamani, kamar yadda Allah ya kira wal asr. An gane? Akwai kuma inda sallah ta zo take nufin ibadun da aka wajabta ma waɗanda suke gabaninmu kafin mu a cikin Alƙur'ani, a inda yake cewa wa ausani bis sala wa zaka. Wani yana nufin salatul umami sabiqa, ba irin sallar mu bace, sallolin al'ummomin da suka gabace mu. Mu takaita akan wannan. Wannan lafuza da yake ta yawo a irin wannan Alkur'ani yana nuna maka girman me? Girman sallah. Idan mutum ko wani abu ya shahara, za ka samu sunansa yana yawa saboda shahararsa dai. Ita kanta kuma sallar nau'o'i ce. A cikin sallar da mu kanmu aka shar'anta mana, tana da nau'i iri daban-daban. Akwai salatu safar, ko sallar tafiya, ko wanda Allah ya ce falaisa alaikum junahun an taksuru minas sala. Daga cikin nau'in sallah akwai sallar da aka ce mana salatul khawf, sallar tsoro. Fadin Allah da ya ce wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus sala, idan ka tsaya a cikin su to ka tsayar musu da sallah. Can kuma an ce babu laifi ka rage daga sallah. To ita wannan sallar ba kowace sallah ce da ake ragewa ba, ita ce salatu safar, sallar tafiya. Sallar tsoro ita kuma mun bayyana yadda ake yin ta cikin suratul abin nan Nisa, ina tsammani. Wata sallar kuma ta uku ita ce salatul juma'a. Ita ce wanda Allah ya magana ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati yawmil juma'a. Kun ga ita kuma sallah ce, amma ta saba da sauran salloli da ake. Da rana ake yin ta kiri-kiri a gurbin azahar, kuma karatunta a bayyane, kuma raka'a biyu ake, kuma duk mutane suna gari, ba ma matafiya ba ne. Haka ake yin ta, a mata kuma huɗuba. Kaga sallah ce mai sifa daban-daban, wanda kamar yadda sallar asuba ta zamanto mustaqilla, haka ita ma take mustaqilla, raka'a biyu da huɗuba. Akwai wata sallar kuma ita ce salatul janaza. Ita ma Alqur'ani yayi magana ko wala tusalli ala ahadin minhum mata. Lafazin da ya nuna jana'iza ce mata. Kada kai sallah akan ɗaya daga cikinsu idan ya mutu. Kaga ai janaza ce ko? Ba wata sallar bace daban. Akwai wata sallar ita ma wanda muke yin ta ko a shekara sau biyu ake yin ta, ita ce salatul Eid. Ita ma sunanta sallah. Ubangiji ya ambace ta ya ce fasalli li rabbika wanhar. Akwai kuma sallah ta group, ita ce salatul jama'a, wanda Allah ya ambace ta da cewa warka'u ma'ar raki'in. Wannan tana nuna jama'a su haɗu. Akwai wata sallah ita kuma ana kiranta salatul laili, wanda Allah ya ambata da cewa amman huwa qanitun ana al-laili sajidan aw qa'iman. Duk dai Alqur'ani ne yake ta juya waɗannan abubuwa.
Akwai kuma wasu salloli na sallah ta tara kenan, mun faɗi guda takwas yanzu. Duk kuma kowace ka ambata a wajen musulmi ya sani. Ko akwai wanda bai sani ba? Kowa ya sani, lazimul fa'ida ake kawai muna maimaita maka abin da ka sani ne, ba wani abu sabo ba ne. Salawatul khams, salloli guda biyar wanda Allah ya ambata cewa aqimis sala tarafayin nahari wa zulafan min al-layl. Kaga kenan salloli biyar ne a gurin. Aqimis sala, ka tsayar da sallah, tarafain, an gane, yankin rana biyu. Idan ta karya na farko me ake yi? Idan ta sake sunkuyawa me ake? Zulafan min al-layl, magariba da me ko da isha. Sai ce wa qur'an al-fajr, ita ce mai kenan? Salloli biyar duka cikin wannan alqur'ani. Akwai ma'anonin sallah da yawa, ba sai mun kawo ba. Wannan mun yi shimfiɗa ne saboda ka gane muhimmancin sallar yadda Allah ya ta ambatanta wato a cikin alqur'ani. To in an yi sallah wace fa'ida ake samu? Wa zai gaya mana? An yi sallah wace fa'ida ake samu? Ɗauki alƙalaminka ka fara lissafin fa'idojin sallah domin ka gane aikin da Allah ya ɗora maka fa akwai amfani da yawa. Domin da yawa suna sallah ba san amfanin ba. Wannan da gaske ne. In kana da alƙalami ɗauki ka fara yi. Kaga waɗanda suke neman ilimi mun gane su yanzu, waɗanda kuma suke ‘yan aji mun gane su suma. Domin abin da muke faɗin nan da yawa za ka yi ta bincike ba za ka samu ba. Mu ma wani lokacin har da ciwon kai muke samo su, sai kanka ya yi ciwo wallahi kafin ka fito da abin da za ka fito da. To ga wasu fa'idoji da masallaci yake samu. Don Allah ka kula da sallah sosai domin ka samu wannan amfani. Shi yasa yanke Ubangiji ya maka hukuncin kawai aljanna za ka tafi, saboda ka yi waɗannan abubuwa kuma ga irin fa'idojin da za ka samu. Abu na farko, sababun liqabulil a'malil muslim. Sallah ita kaɗai ce idan ka yi ta sai ta sabbaba maka duk wani aikin da zai biyo baya za a karɓe shi. Amma in ka kuskura ba a karɓi sallar ka ba, to duk wani abin da za ka yi ba za a karɓa ba. Ka sa akwai amfani ko? Shi yasa manzo Allah ya ce idan ka ga wani ya tozarta sallah, to komai nasa na ayyukansa na duniya wanda za su shafe shi a lahira sun fi sallar tozartuwa. Kuma sallar ce manzo Allah ya ce in an tashi a lahira, in baka kashe wani ba, in dai baka taba zubar da jinin wani ba, to sallar ita za a fara dubawa. Amma in ka taba kashe wani, ka zubar da jinin wani, to aji sallar kama ajiye ta za a yi tukunna sai an gama da jinin wanda ka zubar. Saboda Allah wa ma rabbuka bi zallabi. Amma in Allah ya sa ka shiga lahira salin alin baka zubar da jinin kowa ba, to sallar ka za a fara dubawa. Don Allah ya ce in ta karbu, sauran ayyukanka sun karbu. In ko bata karbu ba, to shikenan ka shiga asara. Akwai amfani ko babu? To ka kiyaye, ka kiyaye wannan sallar. Za ga mutum ya zo gub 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 ya gama. Za ga mutum ya zo in an masa magana ma wai ya kashe ringin ton ɗinsa ba zai kashe ba. Akan sallar akwai wanda in ka matsa masa ya shiga sahu zai ce ya daina zuwa masallacin. Ai jahilci malam yana cutar ɗan adam. Ai na taɓa baku labari, wani yana tuka keke napep ɗinsa. Mun yi sallah fa, kowa ya gama azkar ɗinsa. Mun ma manta da cewa muna jiran wata sallar ne, amma muna bakin masallacin, shi sai ya zo zai yi sallah. Kusan la'asar kuma azahar zai. To sai ya tsaya kuma a inda mutane suke wucewa. Sai na ce masa, ka yi haƙuri mana, ka shiga masallaci. Sai ya ɗan matsa gaba kaɗan. Na ce, mashin ɗinka ne, muna zaune muna gani. Sai ya ɗan matsa gaba kaɗan, sai kuma ya tsaya zai tada iƙama. Na ce masa, "Ah, malam, Allah nan kan ba ubangijinka ba ne?" Ya ce, "Eh." Na ce, wannan fa ɗakinsa ne, ɗakin ubangijinka ne, kuma ya ce ka shiga ciki, ka shiga mana. Kawai sai ya ce, na ma fasa sallar. Wallahi sai ya fasa sallar, sai ya buga mashin ɗin sai ya tafi. Ni gani nake cewa da ce masa na yi ya shiga ɗakin gwamna zai shiga. Ka shiga, gwamna yana ciki, za ka same shi. Wallahi zai shiga, ko shakku ba na yi. To ka dubi yadda ya wulaƙanta aikin ubangijinsa, kuma ka dubi yadda muka haɗa shi da cewa sallar nan ta ubangijinka ne, kuma nan ɗakinsa ne, ka shiga ciki ka same shi, kuma ya ce ba zai shiga ba. To wannan yana nuna maka yadda ya rena sallah da kuma yadda ya rena duk wani wanda zai gaya masa gaskiya. To haka shaiɗan yake wa mutane. To daga cikin abin da yake sabbaba a karɓi aikinka shine sallah. Abu na biyu, in dai kai mumini ne, wannan akwai sharaɗi a ciki. In dai kai mumini ne, ba musulmi kawai ka tsaya ba. Domin akwai bambanci tsakanin musulmi ne ko da kuma musulmi ne mumini. To wannan sharaɗi na biyun yana samun mumini ne, amma baya samun kawai da rigar musulunci kawai kake sallah ba tare da ka kama martabar imani ba. Ba za ka ji shi ba. Shine qurratu ayn lil muslim. Ka shigo sallah sai ka rinka jin farin ciki da karatun da kake, da ganawar da kake da Allah, kana jin daɗi har ba ka so a yanke karatun in ana yi. Ba kowa yake samun wannan ba. Wani in maliman ya tsaya yana karatu baya shu'uri, baya filin, baya jin daɗi, a takure ma yake. Musamman ma irin yanzu, wani sai ya ce maka, a ina, ai ba zan je wancan masallacin malam, sun fara sallah ba sa karewa da wuri, ba zai je ba. Baya jin daɗin sallah. Yanzu so yake a yi sallah kawai wadda ake mata kirari da yar Mubi. Ban san abin da ya saka kai wannan sallar Mubi ba, ba dalili ba. Kuma mutanen Mubi gaskiya ko kun gan mu ba wai muna magana ne akan ku ba, magana ne wanda tun ba mu san Mubi ba ake gaya mana ita. Sallah yar Mubi ba yawa sai lada, haka ake mata kirari, ba ta da yawa sai lada, saboda son zuciyar ɗan adam. Bai yi ta da yawa ba, amma wai ta cika lada kuma. Ba wannan irin son zuciya ne malam. To ka rinka ji, shi yasa zaka ji manzon Allah yana cewa, arihna ya Bilal. To irin waɗanda suke samun wannan hutu da farin ciki in sun shiga sallah, to su ne sallar su take sa bayadul wajh, ta sa fuska ta rinka haske, wa farih, ta rinka farin ciki zuciyar, wan shirahu sadar, ka ji ƙirji ya buɗe ba kunci ba komai, wa nurul lil qalbi, ta zamanto haske a zuciya, wa hiya tusarrifu lishahawati wa shubuhat. To irin wannan sallar ita take hana ka afkawa alfasha, ita take hana ka afkawa cikin mummunan aiki, wanda Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To ita ce wannan sallar, tana hana alfasha, tana hana munkari. Wannan sababi na biyu, shi yasa malamai suka ce wannan na biyun ba kowa ke samunsa ba sai mumini. Mumini ne kadai zai zo ya sallah ta bashi bayadul wajhi, hasken fiska, ta bashi farin ciki, ta buɗe ƙirjinsa, ta zama haske a zuciyarsa, ta kange shi daga barin aikata alfasha. Za ka samu wani yana sallah yana zina ko? Za ka samu wani yana sallah yana sata. A to ai kenan wannan sallar ba ta yi amfani ba.
Haka dai Annabi ya bayyana ta, sallallahu alaihi wasallam. An zo da wani a gabansa, aka ce yana sallah amma yana sata. Manzo Allah ya ce satamna'uhu salatu, da sannu sallar tasa za ta hana shi in dai yana yin ta yadda ya kamata. Amma a yanzu baya yin ta yadda ya kamata, don haka ba a karɓanta, shi yasa yake sata. To ka ji kai ɓarawo, satar kayan wani, wai sallar ka bata fara isa wajen Ubangiji ba har yanzu, ba ta fara isa ba. Da haka ba za ta hana ka zina ba, ba za ta hana ka satar kayan mutane ba, ba za ta hana ka cin amana ba. Jama'a, a dage. Kuma irin waɗannan abubuwan in ana faɗansu, maza maza ka rinka koma wajen Ubangiji ka ce ya taimake ka. Allah ya gane nadamar ka, kuma ka haɗa da addu'a yanzu, to in kai sa'a sai ya janye maka waɗancan abubuwa, ya tabbatar maka da abin da ake nema. Allah ya ba da sa'a. Na uku, sallah tana zama sababun littarkil muslim lil fahsha'i wal munkar, wanda kuma shine ayar da muka karanta a yanzu. Sallah ita ke sabbaba hana ko ɗan adam musulmi ya bar alfasha da munkar. Shi kuma lafazin alfasha, kamar yadda za mu zo mu magana kila a gaba a kansa, amma dai a taƙaice alfasha ya fi fassaruwa akan abu biyu, domin su ne suka fi zuwa da lafazin alfasha. Wala taqrabu zina innahu kana fahisha. Kaga zina kenan alfasha ce. Sai a wani guri ya ce a innakum lata'tuna alfahisha, kaga kenan liwadi. To sai malamai su kuma suka ƙara suka ce da kuɗi da magana da aiki, duk waɗanda suka taimaka har aka kai ga yin zina, to su ma waɗannan kalmomin na alfasha ne. Waɗannan kuɗin da suka taimaka har mace ta yadda aka yi zina da ita an ja hankalinta, su ma waɗannan kuɗin alfasha ne. Maganganun da za ka yi da zaƙin baki har ka shawo kan mace ta yadda da kai a yi zina, su ma maganganun alfasha ne, domin sun taimaka ma alfasha. Haka luwaɗi. Kuma akwai abin da ake cewa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Abin da duk wajibi ba zai iya cika ba sai da shi, to shi ba zai zama wajibi. Sallah wajiba ce. To in alwala, sallah ba za ta cika ba sai da alwala, to alwala za ta zama wajibi. Idan ku alwala ba za ta zama alwala ta cika ba sai an mata tsarki, to tsarki zai zama wajibi. Saboda duk abin da in ba a yi shi ba wajibinka ba zai iya tsayuwa ba, to shi ma ya zama wajibi sai ka yi shi. Don haka duk abin da za ka yi ka kai ga yin zina, to shi ma alfasha ne. Wannan ka ko ado ka rangada yadda matar kawai za ta ganka irin kai cikakken abin nan ɗin nan ne, wannan gayen shi ma alfasha ne. In dai da shi za ka yaudari matar a yi zina sai da shi, to ya zama alfasha. To sallah ita ne take sabbaba hana ka ko barin aikin alfasha. Duk wanda ka ga yana sallah yana shan giya, yana sallah yana zina, yana sallah yana liwaɗi, yana sallah yana aikata munkar, to sallar bata fara karbuwa ba. Ka yi haƙuri, haka Annabi ya faɗi cewa satamna'uhu salat. In dai an fara karɓar sallar ko za ta hana shi, in ba a fara ba za ka ci gaba. Ba da kai muke magana ba. Domin haka kawai wani mutum sai rinka tsarguwa, wai ya ce wai yau karatun ma a kansa aka yi. To sauran mutane ba a yi a kansu ba sai kai. Wannan tsarguwa ce yasa kake tsarguwa, kuma watakila kana mummunan aikin ne. To ka daina, sai Allah ya maka albishir. Abu na huɗu, idan baka yi sallar nan dan a karɓi ayyukanka ba, baka yi dan ta haskaka maka fiskarka ba, baka yi dan ta buɗe ma wano ƙirjinka ba, baka yi kuma dan ta zamanto haske a zuciyarka ba, baka yi ba dan ta tsare ka daga sha'awa, daga shubuha, baka yi dan ta hana ka wato alfasha ba, to wata Allah wala Allah sababi na huɗu za ka yi sallah dan shi. Ko sababi na huɗu shine sababun lijalbir rizq wa hifzun ni'ma wa daf'in niqma. Wataƙila za ka yi sallah don waɗannan saboda ka ji daɗin duniya. Aka ce ita sallah sanadi ne wanda yake jawo ma arziki, ka yi kuɗi. Kana son kuɗi ko? Allah fa? Ah, kana son sa shi ma? To ka so Allah sama da arziki sai ya baka arziki. Haka ya kamata ko? Ka so Allah sama da kuɗin da kake nema sai ya baka arzikin. A gane, wasu malamai kuma cewa suke kuɗi ba shine arziki ba, kuɗi daban, arziki daban. Amma a cikin irin wannan al'ummar daga ka ce arziki, to kowa hankalinsa inda yake tafiya kuɗi. Ayya. Sababin lijalbir rizik sanadi ne wanda yake jawo ma arziki. Idan mun ɗauki kuɗi, kuɗin. Idan mun ɗauki zaman lafiya, zaman lafiya. Idan mun ɗauki kwanciyar hankali shine arziki, to shine. Wa hifzun ni'ma, sallah tana sa Allah ya kiyaye maka ni'imar da ya baka. Kana cikin ni'ima, kana rayuwa ba damuwa, ba tashin hankali, ba komai, ai ni'ima ce. To in kana sallah sai Allah ya kiyaye maka wannan, kullum kana cikin kwanciyar hankali. Na uku ya ce wa daf'in niqima. Niqima ita ce azaba ko wahala, wani abin da baka son sa. To idan ka tsare sallar Ubangiji sai ya jawo maka arziki, ya tsare maka ni'imarka, ya tunkuɗe maka wahala. Yau kuma idan ka duba halin da muke ciki, waɗannan abubuwa su suka dawo mutane ko? Idan mun ɗauki arziku shine kuɗi, mutane suna fama da rashin kuɗi. Haka ne? Don yana da wahalar samuwa. Sannan kuma ba kowa ne aka kiyaye masa ni'imar ya ci ya kwanta ya bacci lafiya ba, ko kuma a tunkuɗe maka bala'i. Yanzu nan muke kokawa akan abin da ya samu wasu daga cikin 'yan uwanmu. Allah ya kiyaye. Wannan kenan. Na biyar daga cikin fa'idarta idan kana yi, sababun lidaf'i zulmi anil muslim. Idan dai kana sallah ta haƙiƙa, to za ta zama to sanadiyar tunkuɗe maka zaluncin da wani mai zalunci yake son ya zalunce ka. Allah zai hana shi. To idan mun faɗi wannan kuma watakila ka fara wani tunani daban. A'a, akwai abubuwa na jarrabawa fa wanda Allah da gangan yake kawo su da sanin sa ya jarraba ka. Ba wanda ya fi balle ya kai, bai kai ba balle ya fi. Ba wanda ya kai ko ya fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Amma kafiran Makka nan sai da suka zalunce shi. Haka ne? To wannan jarrabawa ce kuma ɗagun daraja ce, ƙara promotion ɗin shi ake. Saboda haka kada ka ji cewa an faɗi wannan ka ɗauka ba wani kuma wanda zai zalunci ka, ko kuma babu wani wanda zai zo ya yaudare ka. A'a, zai iya yiwa don Allah ya jarrabe ka ya ɗaga maka daraja, sai wani ya zo ya zalunce ka, ko a harkar kasuwanka, ko a aikinka, ko dai a gonarka, ko a wani abu daban. Wannan kuma ƙarin wata daraja ce wanda Allah yake wa mutum. Duk wanda aka zalunce shi ya haƙuri, to yana samun ƙarin daraja. Amma sallah tana tunkuɗe zalunci, musamman idan ka hangi zalunci yana zuwa, kai tawassuli da sallah ko da raka'a guda biyu ne ka roƙi Allah zai kare ka akan zalunci. Mun ga wannan a kissar da ake bayarwa na wani bawan Allah Da yana tafiya cikin daji ya gamu da allis, shine ɗan fashi. Ɗan fashi ya ce yana son ya kashe shi. Ya idan kuɗi na kake so, to ga kuɗin nawa ka karɓa ka ƙyale ni. Ita ba kuɗin ka nake so ba, kawai rayuwarka zan karɓa. Ya ce to ka yarda ka yi haƙuri in sallaci raka'a guda biyu sai ka karɓi ran? Ya ce sallaci ma duk abin da ka ga dama, ba biyu ba, duk abin da kake so ka je ka sallata, ina jira. To shi ne fa ya yi sallah raka'a ɗaya, da ya zo ta biyu a sujjadarsa ta ƙarshe yana goshinsa yana ƙasa, ya ce Allah, kai ne mai rinjaye, kai ne mai ƙarfi, kai ne gagarau, kuma kai ne mai tunkuɗa zalunci. Ga abin da yake faruwa da ni, Allah ka mun agaji. Kawai shi ne sai ya ɗago kansa zai zaunar tahiya ya yi sallama, sai ya ga ɗan fashin ya faɗi matacce. Shi an riga an karɓi nasarar. Waye da wannan aikin? Allah Tabaraka wa ta'ala. To kuma sai ya ga wani mutum yana tsaye da mashi haka, ga kuma gawan ɓarawon a ƙasa. Shine yake tambayar mutum, yake cewa daga ina? Ya ce masa hawan hawa ne. Ko kun gane hawan hawa? Ya ce lokacin da kai sujjada ka girmama Allahnka, sai ya ɗauki sautinka sai ya saka a kunne na mala'ika. Ni kuma da na ji cewa gudumawa kake nema, sai na roƙi Allah ya saka ni in zama ni ne zan yi taimake ka. Sai Allah ya ce ya yarda mun in zo in kare ka. Shi za aka bani mashi in caka masa. Kaji yadda sallah fa take malam, raka'a biyu. Wallahi idan muka zo khushu'i, fassara khushu'i, ni ma tausayin kaina nake ji. Wallahi tallahi tausayin kaina nake ji, kuma kowa ya kamata ya ji tausayin kansa. Wallahi idan muka zo martaba ta khushu'i, sai dai illa man rahimallah, sai dai kawai Allah ya ji tausayin mu. Amma wallahi wasu abubuwan za ka ga ba mu ma cika su ba, ba mu ma kama hanyar ba. Allah ka ji tausayin mu, wallahi ka ji tausayin mu ya Allah. Na shida, sallah daga cikin fa'idojinta sababun lita'aruf bainal muslimin wa ta'awun alal birri wat taqwa wa tawasi bil haqqi was sabr wa husulil mawadda bainal muslimin wa ghairi dhalik. Sallah sababi ce wanda take sa musulmai su san juna, domin Allah ya ce warka Umar rake. Kullum muna haɗuwa muna ganin fiskokin juna a cikin masallaci. Ba wanda ya sabbaba mana wannan sai sallah. Daga cikin fa'idar ta muke iya sanin 'yan uwa, wane yau bai zo masallaci ba, ko kuma mutumin nan kullum muna ganin sa, yau fa ba mu gan shi ba, me yake faruwa? Kuma ita take ba da shaidar cewa duk wanda ka gan shi a masallacin musulmi ne. Kuma sallar ita ce sababin da ta zamanto at-ta'awun 'alal birri wat taqwa, wanda take sa muke taimakon junanmu akan bin Allah da addininsa da jin tsoron Allah. Kuma sallah ita ce ta zamanto abin da ta sa muke wasiya a tsakaninmu da gaskiya da kuma haƙuri. Sannan sallah ita take samar da almawadda bainal muslimin, a tsakanin musulmai. Sannan na bakwai, sababun li'izhari sha'airil islam wa da'awati ilaihi bil qawli wal amal. Daga cikin fa'idar sallah, ita take bayyanar da sha'air na musulunci, wato alamomi na musulunci.
Yanzu hatta masallaci in an gan shi da wannan manarar, me yake nunawa? Kayan musulmai ne. Shi masallacin kansa ba su yi shi ba sai dan me? Sallah ita ta sabbaba wannan. Sannan a zo a yi kira, a ɗaga murya, a ce Allahu Akbar, a kira ta sallah, sha'air ne na musulmai. Kaga mutane suna tsaye sun yi safu layi layi. Taimaka ka kashe masa. A ai mun yafi ma ko daga ganin shigar kan na ai dole mutane su haƙuri. Allah ya ba da sa'a. Ke za wani lokacin mantawa mutum yake, mantawa ne sai ya manta da ita, balle idan ya riga ya saka kai. Ka san wa inna min al-bayani la sihra, bayani yana ɗauke hankali, sai ya ɗauke ma hankali gaba ɗaya. To kaga mutane sun yi layi reras kuma ba wanda yake motsi, kowa ya tsaya ya kame, suna jiran mutum ɗaya. Wannan sha'air ne na addini. Kai ka san in ba addini ba, babu abin da zai hana kowa magana a taro, kuma kowa ya shiru, kuma a rinƙa yi wa mutum ɗaya biyayya. In ba sha'air musulmai ba zai yi wannan ba. Yanzu idan ka tara mutane kana son za ka canja katin jam'iyya, za a yi shiru? A wai misali muke bayarwa, ai shi ma taro ne ai. Amma tunda taro ne na sha'air na siyasa, to za ka rinka jin ashar da maganganu marasa daɗi da wasu ga sunan dai iri daban-daban. Kun sani, ba wai sai an faɗa ba, abu ne sananne kawai. In mun ba da misali da shi ne dai wasu za mu baƙin jini a gurinsu. To mu kuma ba yadda muka iya dama. Yawa, wasu su so mu, wasu su zaga, haka dai za mu yi ta tafiya har a mutu. Amma idan mun kwatanta, ai wani lokaci taron ya fi taron da ake a masallaci. Wani lokaci kuma taron da ake a masallaci har wajen can mutanen can da suke waje za a ga masallacin nan ya cika, amma wallahi ba mai motsi, ba mai ruku'u, sai liman yayi, kuma ba wanda zai yi magana, kowa ya yi shiru, sautin Ubangiji kada yake ji. Ka gwada idan ka tara mutane akan cajin canja katinka, kaga za su yi wannan shiru kuma za su yi wannan ɗa'ar. So wannan shine bambanci na sha'air na addini. Saboda haka shi yasa aka ce sallah ita ne take nuna wannan. Kuma daga ganin irin wannan tsayuwar, daga ganin irin wannan taron, ko kai kafiri ne ba sai an gaya maka ba, ka san taron musulmai ne. Haka ne? Kuma sallah ce ta ba da wannan. Masalla ita ce take da da'awa zuwa ga shi Allah, saboda za a kira ka a ce hayya ala salam, kira ne bil qawli wal amal, tana nuna sha'air na addini da magana da aiki, domin ba wanda zai tsaya a cikin sallah bai yi magana ba, maganar kuma da Allah yake, kuma maganar ta Allah ce. Sai an karanta ma Fatiha ko kuma kai ka karanta, sai an karanta maka sura ko kuma kai ka karanta. In an gama kuma za ka yi shine za ka sunkuya. Ruku'u aiki ne, wancan kuma magana ne. Sannan a ciki har da addu'o'i, sha'air na addini. Na takwas, lokaci yana karatuwa ko? Sababin liraf'i darajat. Sallah sanadi ce take wato na daga, daga cikin fa'idanta, wato sababi ne wanda take daga darajar ɗan adam. Idan kana sallah, daraja ce kake ƙara ma kanka a wajen Ubangiji. Darajar ka ta yau za ta fita gobe, kuma darajar fil janna, a cikin aljanna, kuma wa murafaqatir rasul sallallahu alaihi wasallam. Sallah kadai take kai ka ka shiga aljanna, kuma ta kai ka kusa da manzo Allah. Wani sahabi yana yi ma annabi hidima, ya ɗauka masa takalmi, ya riƙe masa kum ɗinsa da yake tsefe kai.
Da sauran abubuwa da in ana tafiya yake riƙe manzo Allah. Sai ya samu dama kusa da manzo Allah. Sai wata rana manzo Allah ya ce, "Sal," ya ce, "Ka roƙa, roƙi komai da kake so." Yanzu kai an baka wannan damar, me za ka fara da shi? Me za ka fara? Ko misali gwamna ya kira ka kawai a ofis ɗin sai ce, "Faɗi buƙatar ka." To ka gani, shi wannan sahabin da annabi ya ce masa roƙa duk abin da ya ma, sai ya ce manzo Allah, ya ce, "Ka roƙa min zama kusa da kai a gidan aljanna." Kawai buƙatarsa kenan. Annabi sai kalle shi ya ce, "To fa'in, ka taimake ni bi kasrati sujud, da yawan sujjada, kai kuma ka yawaita nafila, za ka samu wannan. Wannan sallah tana kai ka kusantakar manzon Allah a cikin aljanna. Nan ya kamata mu aje, za mu ba kan fa'ida ta tara. Kuna mu ci gaba da kuma yanke ta? Saboda ai na san dama za ku yi kwaɗayin hakan. Duk wanda yake da shauƙi akan sallah sai ya so ya ji ƙarshen waɗannan abubuwa. To Allah, bayinka ne a gabanka, ga su nan a ɗakinka. Muna roƙonka ya Allah, kai mana muwafaƙa da waɗannan abubuwa. Kuma ya Allah, idan ba mu yi ba da kyau yadda kai kake so, muka yi kurakurai, Allah ka yafe mana. Allah ka tausaye mu ya Allah. Allah ka tausaye mu ya Allah. Nan za mu da insha Allah sai darasi na gaba insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tuba. Allah, muna tuba. Allah, muna komawa gare ka. Allah, muna komawa gare ka ya Allah. Ba za mu iya ba, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, kuma ba za mu iya ba sai kai ya Allah. Allah ka isan mana daga zaluncin azzalumai. Allah ka isan mana ya Allah daga zaluncin azzalumai. Ƴan uwanmu da aka yi musu wannan abu a yankin Futuk da sauran wasu gurare da ake yin irin waɗannan abubuwa, Allah ka isan mana ya Allah. Allah ka isan mana daga zaluncin azzalumai. Allah ka yi maganin su ya Allah. Wannan jihar tamu ya Allah, ka sanya mata albarka. Allah ka yi mana tsari ya Allah. Ka tsare mu ya Allah. Ka ƙara ma wannan jiha ɗin tsari. Allah ka zaunar da ita lafiya. Allah ka tsare mu ya Allah a ciki. Ka sa albarka cikin rayuwarmu, cikin kasuwanninmu, cikin ofisoshinmu na gwamnati, wuraren ayyukanmu, kasuwanninmu ya Allah, albarkar amfanin gonanmu ya Allah, kuɗaɗenmu, iliminmu ya Allah, matanmu da 'ya'yanmu ya Allah, dukka ka sanya musu albarka ya Allah. Ubangiji, ka karɓi aikin da muke aikatawa cikin wannan wata. Allah ka karɓa mana ya Allah. Marasa lafiya ka ba su lafiya, masu lafiya ka ƙara musu ya Allah. Waɗanda suka rasa Allah ka ba su, masu rayuwa cikin kunci Allah ka yassara musu ya Allah. Ya Allah, waɗanda suka rasa ka ba su ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.